Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na huɗu mun sai ne inda Mubina take cewa, Salim, ka san menene so? Ka san ya so take da muhimmanci a gaban ɗan adam wanda ya san darajar so? Kamar yadda na gaya maka a baya, soyayya na ɗauke shi tamkar wani babbar wani abu ne a rayuwata, domin na fahimci rayuwa idan ba soyayya akwai damuwa. Da soyayya ake jin daɗi, da soyayya ake jin nishaɗi.
So gamo na jini,
Gamo na jini,
na gamo da kai kaya gamo da ni.
Ya zama min dole na so mai sona idan ya san muhimmancin soyayya a rayuwa. Ta tashi tsaye. Salim, ina son ka matukan yadda ya mace na so ɗa namiji. Bana kaunan ya kake, fari ko baki, mummuna ko kyakkyawa, kana da kuɗi ko baka da shi, ni dai kai nake so. Ina so kai min alkawari kafin ka sani cikin zuciyarka, ka kori kowace ‘yar uwata mace a zuciyarka, ka bar ni ni kaɗai a matsayin masoyiyarka, budurwanka wacce za ka iya kare rayuwa da ita har abada. Ni kuma sai in yi maka wadda ya fi haka. Wannan na farko kenan. Salim ya ɗan numfashi ya ce, wannan bayanin kamar na kammala shi, faɗa wani. Mubinat ta ci gaba da cewa, Salim, kai namiji ne wadda Allah ya rufa masa asiri, amma ina so ka sani bana neman wani abu daga wurinka illa soyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Khadija tana shekara 40, shi kuma yana shekara 25, kuma Nana Khadija ta aure shi ne saboda halinsa. To kai ma haka nake so ka zama, domin Allah ya ban kuɗi kuma ya ban duniya. Abin da ya rage min shine neman lahira, kuma a wurin mai gidana zan samu wannan. Idan ka yi yadda Annabi ya karantar, to tabbas zan yi maka yadda Annabi ya karantar da ya mace ta yi wa biyayya wa mijinta. Salim ya ce, Mubinat, ke mace ce wadda ta san ya kamata, ke mace ce mai hankali. Duk sharuɗan da kika bayar ba sabuwa ba ce a rayuwata, domin kamar a kwakwalwata kika cire waɗannan sharuɗa. Ina so ki sani ke tawa ce, ke zan aura kuma ni za ki aura. Ban da kowa a zuciyata ban da ke. Na yi iya yawon duniya gwargwado domin neman sauƙi a rayuwa. Na zaga garuruwa sama da dubbai, na sa ido a fiskoki sama da miliyoyi, ban taɓa gani fiskan da ta ja hankalina irin naki ba. Na yarda da kaina, kuma ran da na ganki zuciyata ta gaya min na samu mace nagari mai hankali wadda ta san ya kamata. Hakan ya sa kin zama mamallakin zuciyata. Ina ta yawo neman masoyi, a sai masoyiyata tana kusa da ni. Mubina ta ce, ya isa haka, abin da ya rage mana shine mu cika alkawarin da muka ɗauka. Salim ya ce, alkawari na ɗauka kuma zan cika shi. Mubina ta ɗaga hannunta biyu sama ta ce, alhamdulillah. Salim, ina so in sake jaddada maka, bana so in ji ko in ganka da wata budurwa a matsayin saurayi da budurwa. Ina so in samu kwanciyar hankali da mijina, in biya masa buƙatarsa wadda ke wuyana da wadda baya wuyana idan ya kasa. Bayan da sun kammala maganansu, Mubinat da Salim suka fita suna zagayawa tana nuna masa kaddarorinta. Bayan da sun kammala suka yi sallama irin ta masoya. Washe gari Salim ya ziyarci abokinsa Almustapha. Salim ya ce, aboki, mun kammala komai da Mubinat, sai ranar aurenmu ya rage. Almustapha ya ce, ban gane ba, har kun fara maganan aure ban santa ba? Salim ya ce, aboki kenan, kai ne babban aboki a ranar aurenmu. Jiya na same ta a ofis ɗinta ta bayyana min komai kuma ni na amince. Amma baka san wani abu ba, kamar a kwakwalwata ta kwashe bayanan ta yi min. Kaga halinmu ya zo ɗaya kenan. Ya kamata mu sa ranar da za mu je wurinta saboda in san ta ko? Wannan ya zama dole, banda aboki shawara kamar kai. Ce min ta yi in yi mata alkawari ba zan taɓa yin mu'amala da wata a matsayin saurayi da budurwa ba. In kori kowace budurwa a zuciyata kamin in saka ta cikin zuciyata. Kaga kuma ni na san zafin saɓa alkawari, saboda haka na amince mata. Sannan ta zaga da ni na ga kaddarorinta, ni ma za mu sa rana radda za mu ga nawa kaddarorin. Mustapha ya ce, gaskiya ka yi dace, to Allah ya baku abin da kuke nema. Amin, Salim ya amsa. Ran da muka sa ranar da za a ga nawa kaddarorin tare da kai za mu je. Almustapha ya ce ma haka ya yi.
Farin gani
So gamo na jini yayi min sansani, inda duk kike gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani.
Mubinat ta kasa yin komai sai tunani yadda za su zauna da Salim zama irin ta aure. Ta kwanta tana wasa da gashin kanta tana cewa a zuciyarta, wai ni ne na samu mai sona da gaske? Salim bai san asalina ba ya fara bibiya ta. Ta ɗauki waya ta kira Salim. Amincin Allah ya tabbata gare ka masoyi, amincin Allah ya tabbata gare ki masoyiyata. Salim ya amsa. Ya kake ji yanzu baka tunanina? Gani ina ta tunaninka, yanzu ma ina so in ganka. Salim ya ce ba laifi, zan same ki a gida. To ina jiran ka. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ce wa abokinsa, kaga so take ta ganni, tashi mu tafi tare daidai ka ganta. Suna ƙoƙarin tashiwa, salamu alaikum. Al'amin ya yi sallama, wa min alaikum salam. Yaya ana neman ka a wurin aiki domin akwai waɗanda suka zo sun gan aiki suna so irin aikin. Salim, Almustapha da Al'amin suka shiga hanya. Isowansu Almustapha ya haɗu da mutanen da suke neman sa. Sai ya ga maganan ba zai kare yanzu ba. Ya ce aboki, wannan magana ba za ta kare yanzu ba. Ka je ka samu Mubinat tana jiran ka. Kuma ka ga aikin da waɗannan suke so a yi musu ba gida ɗaya ba kuma ba biyu ba. Salim ya ce ba komai. Salim ya shiga motar shi ya tafi. Mutanen suka zaga cikin gidan da kyau suka ga aikin ya yi kyau, sannan suka karɓa numba Almustapha kuma suka shaida masa cewa ai Abuja zai musu aikin tare, zai zo da ma'aikatansa. Almustapha ya ji daɗi a ransa. Bayan da sun kammala magana, Almustapha da Al'amin suka raka su. Kamin suka biyo ta gida sai murna suke yi. Isowan Salim gidan Mubinat, assalamu alaikum ya yi sallama. Mubinat kuma ta ci ado ta zauna tana jiransa. Wa min alaikum salam ta amsa. Sai yanzu kaga daman zuwa? Salim ya ce amincin Allah ya tabbata gare ki, Allah ya huci zuciyarki masoyiyata kuma mamallakin zuciyata. Mun shiga hanya tare da abokina zai zo ya ganki. Sai aka kira shi a wurin aikinsa. Mubinat ta maso kusa da shi ta ce to Allah ya taimaka, me ka zo min da shi? Soyayya da zance mai daɗi. To shi kenan. Salim ya zauna. Halima, Mubinat ta kira mai aikinta. Na'am anti, ta amsa. Ta fito, gani anti, zan fita yanzu kuma zan iya jimawa. Akwai wadda zai zo ya ɗauki saƙon da na baki, idan ya zo ki bashi, ai ke ma kin san shi. Eh na san shi anti. Salim da Mubinat suka shiga motar Salim suka fita, suka fara tafiya a hankali suna zagaya wurare daban-daban. Suna cikin tafiya sai Mubinat ta hango wani bishiya ta ce Salim mu saya a nan. Suka saya, Salim ya cire musu darduma ya shimfiɗa musu suka zauna. Mubinat tana kallon cikin idanuwansa. Duk randa ka tuna da ni mai kwakwalwanka ke faɗa maka a kaina? Salim ya ce ke masoyiyata ce, kina matsayin wadda ina shirin aura, shine tunanina kullum. Aure kawai kake tunani, ba za ka yi tunanin yadda za mu zauna tare ba? Salim ni mace ce wadda tana da kishi sosai. So nake in samu wadda zai zama min ni kaɗai a kai, mu yi rayuwarmu cikin farin ciki da soyayya. Shin wani irin shiri kake yi? Salim ya ce shirin da nake yi shine yadda zan aure ki kuma in faranta miki gurgudo, amma lokacin da kika nuna min kaddarorinki sai na yi mamaki, hankali na ya tashi, amma daga na tuna soyayya ya haɗa mu kuma gashi mun yi alkawari. Wannan ya tabbatar min cewa ke mace ce wadda tana so ta ga wadda take so kusa da ita. Randa kika amince min in zama masoyinki kuma wadda zaki aura, sai na ji tamkar kamar ba ni ba ne, domin a tunanina ban kai matsayin wadda zan iya mu'amala tare da ke ba, balle in ce in yi soyayya da ke. Mubina tana kallon cikin idanuwansa tana wasa da yatsun hannunsa ta ce Salim kai masoyina ne wadda na amince masa. Abun da nake so shine kar ka duba abun da nake da shi, kar ka duba yadda nake. Abun da nake so shine ka duba yadda za ka cika min alkawarina. Ka riƙe min soyayya har abada, kar ka yi min kishiya a zuciyarka, ni ma sai ka same ni a yadda kake so. Kuma ina so ka sani cewa banda wadda zan yi alfahari da shi sai kai a matsayin masoyina kuma wadda zan aura.
Inda dan kake gumba zai manni nisa ba.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi Na shida.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado.